Assalamu alaikum. Barkanku da zuwa tashar Dausayi TV Channel. Ku danna subscribe, comment, like, kana ku danna ƙararrawa ta yadda za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Tarko. Domin sauraron sabo kuma ƙayataccen labarinmu mai suna Ragon Miji Return na marubuciya Maman Mami, wanda ni Maman Al'amin nake gabatar muku da shi. Ku ziyarci tasharmu mai suna Kundin Hausa Novels. Ku danna mana subscribe, comment and likes. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa, yadda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. Muna maraba da ku a koda yaushe. A baya mun tsaya ne a inda na ce a salon ne muka haɗu da ita, shi ne ta karɓi nambata. Ya ce, na dai ce miki ba na son kwashe-kwashe tun kana kwaso na ƙwarai, har ka haɗu da mugun mutum. Na ce insha Allahu zan daina a cikin ladabi. Daga haka na yi shiru da bakina. Na san cewa ranar weekend idan har yana gari bai fita zuwa ko'ina, da shi za mu wuni a gida, don haka nake ta kaffa-kaffa kada a samu matsala idan sun zo. Misalin 11 na rana suka iso gidan namu, inda ta bugo min waya cewa a tare su a gate ɗin shiga quarters ɗin, an tare su a gate ɗin shiga quarters ɗin namu. Baba Hamza ya je bakin gate ɗin ya shigo min da su har ƙofar namu gida. Mariya da yaranta biyu sai mai gidanta ne suka zo ziyarar mu. Nan muka shiga taron su cikin karramawa da abubuwan da muka tanadar ma zuwansu. Hirar duniya a tsakaninmu muke yi da yanayin zaman wannan garin da muke a zaune. Tun shigowarsu na hau sama na faɗa wa mai gidan cewa Mariya da mijinta ta zo. Da ƙyar na samu ya fito don su gaisa da shi, kada mu bar shi a zaune shi kaɗai. A hirarmu na fahimci 'yan uwa suke ita da mijinta. Amma ba haɗa su aka yi ba, auren soyayya suka yi a tsakaninsu. Ta so ta ji wani ɗan labari a game da ni, sai dai ban yarda na faɗa mata komai ba a kaina. Foton da ke a falo wanda muka yi mu da yara ta ƙurawa idanu. Take cewa yaran nan duk naki ne ko kuwa? Na yi murmushi daga gurin da nake zaune na ce duk yarana ne. Mamaki take yi don sai na ga ta ɗan matsa daga inda take zaune zuwa gurin foton wanda ni da yaya da yaran muka yi. Sai nake mata bayani akan foton daga Amir har su 'yan ukun da ta gani. Take mamaki kansu guda, ga su kuma da kama. Mun taɓa hira sama-sama da ita har take gaya min rashin jin daɗin garin da ba ta yi. Na ce to ai kin san mu mata ba mu da zaɓi sai na mazajenmu. Na haka haƙuri za mu yi har ranar da Allah zai mai da mu cikin 'yan uwanmu. Ta yi dariya tana cewa gaskiya ni har na ce wa yayana ya mayar da mu gida ai. Da sauri na katse da cewa wannan kuma baki daidai ba, don zaman ku a nan tare da shi wani rufin asiri ne. Don mu mata za mu iya haƙurewa har na tsawon lokaci, amma shi namiji sai ki ga idan ba mai haƙuri ba ne ya faɗa ga halaka. Na ce don haka kawai samun lafiyar mace shi ne ta bi mijinta a zauna lafiya. Haka ranar muka wuni tare da su har zuwa yamma. Ramatu da ta yi girki na sa aka saka musu nasu don ta ce ba su da abincin gargajiya kuma suna so. Mun yi sallama da su kamar kada su wuce saboda ɗan sabon da muka yi da su. Tafiya ce ta taso wa Yaya Abubakar na tsawon sati 3, don haka ya shirya har da mu ya tafi aiki a ƙasar Spain. Mun sauka a babban airport ɗinsu na Madrid, inda waɗanda za su tare mu suka kwashe mu zuwa masauki. Ranar daga ni har yarana mun sha kallon ƙasar Turawa. Wannan tafiyar ya yi min daɗi sosai don hutu ne sahihin shi muka yi a can. Daga ni har mai gidan mun mori junanmu sosai a can. Dan na ga so, tarairaya da ƙauna a gurin shi kamar a ce ni kaɗai ce tal matar shi a duniya. Haka ma ɓangaren yarana su ma sun samu kula sosai. Dan dama tafiyar saboda Amira ce aka yi. Dama tafiyar saboda Amira ce aka yi da mu don a duba lafiyarta. Da farko ƙasar Indiya ya so ya kai ta, sai ga wannan tafiyar na ƙasar Spain ya taso mai. Don haka sai muka kwasa muka tafi can ɗin. Wannan tafiyar ya yi matuƙar tayar da hankalin abokan zamana. Don gabaki ɗayan sai suke gani ai kamar na mallake hankalin mai gidan ne, ni da yarana. Don haka suka ɗauki karan tsana suka ƙara ɗorawa a kan mu, kishi, ƙyashi, hassada da baƙin ciki na.
Sai ya ƙaru a saman wanda suke min da farko. Na fahimci haka ne a lokacin da Sadiya ta bugo mai waya na karɓa don mu gaisa, amma sai ta katse layin. Wanda na yi mamaki ƙwarai da wannan abun da ta yi min. Yana daga gefe zaune tamkar wanda bai san me ke faruwa ba a lokacin. Yayin da na bi wayar da kallon mamaki na ce a raina, lallai waɗannan suna da ja da ni, don haka ya zama wajibi na kama kaina. Gaba ɗayansu duk da dama can kowa tashi ta fishe shi ne. Ya ce daga gurin da yake zaune, har kun gama wayar? Ban tanka mai ba sai ma ɗaure fuskata da na yi na ce, ban taɓa zaton Sadiya za ta yi min irin wannan wulaƙancin ba haka. Amma za mu kwata ai. A satin mu 2 da suka rage mana a ƙasar, na ɗaura ɗamarar yaƙi da duk wacce ta shiga haƙƙina ta ruwan sanyi. Na yi amfani da wannan damar tafiyar da na samu gurin matar da shi komai na wata ɗiya mace a duniya sai ni. Hakan ya sa ni fahimtar cewa ashe shi gwarzon mazaje ne mai iya soyayya da ɗauke hankalin ɗiya mace. Ƙaunar da yake gwada mana ni ma ya sa ni nuna mai tsantsar ƙauna wacce har yake ji har cikin ranshi da ma a ce a duniya ni kaɗai ce matar shi. Dan ya fahimci na bambanta da sauran matan shi a komai na rayuwa. Hakan ya sa shi jin bai taɓa gajiya da kasancewa da ni ba. A cikin ɗan lokaci rayuwa ta canza mai. Ya manta da wasu mata a gida sai ni kaɗai yake jin na iya gamsar da shi. Duk da ina jin jiki amma haka na daure. Dan Yaya Abubakar ba ƙaramin namiji ba ne ba. Dan kawai na nuna musu the difference is clear sai nake daurewa da buƙatar shi ko da kuwa ya zo min a lokacin da ba na ra'ayin karɓar buƙatar shi. Sai daga baya na fahimci cewa ashe hakan ne ke ƙara min daraja da ɗaukaka a gurin shi. Na fitar mai da sha'awar kowace mace a ran shi, sam ya manta da cewa akwai wasu a gida. Ta ni da yarana kawai yake yi, tsoron Allah kawai ke sa ni damuwar shi. Da tambayar ko ya buga waya ya ji labarinsu suna lafiya. Idan na cika damuwa, yakan kira wata daga cikinsu don ya ji, sabida idan ba shi ya kira su ba, ba sa samun shi. Sai a wannan lokacin na ƙara gode wa Allah da Anty Amarya, don duk wani training ɗin da ta ɗora ni a kai, wanda ba boka ba malam sai dai addu'o'i da kuma 'yan dabarun mata. Su nake a wannan ƙasar kuma Allah ya taimake ni. Har na samu nasarar shawo kan namiji kamar Yaya Abubakar a kaina. Tsafi gaskiyar mai shi, domin abokan zama suna can cikin tashin hankali cewa na asirce mai gidan. Ya zo da taimakon Malam Tsoho, baya jin ko ganin kowa sai ni da yarana. Salawatu, an samu abin da ake so. Dan sai shige da fice ake yi don ganin an shiga tsakanina da mai gida. Ni ko na san cewa za a rina, don haka ba na wasa da addu'o'ina. Don komai rintsi sai na zauna na yi wa yara da kuma kaina don neman kariya daga shaiɗan. Wannan karan har Sadiya da bata faye irin wannan abubuwan ba sai da shaiɗan ya ruɗe ta, ta afka shirka. A haka suka yi ta surkullensu ba su yarda da cewa komai na Allah ba ne. Na yi wani irin ƙiba, na yi haske, na murje, na yi kyau sosai ga wani irin wayewa da na ƙara yi. Zaune yake a gaban laptop ɗin shi da alama aiki yake sosai don kanshi a duƙe yake. Na shigo ɗauke da wasu kayan da na sayo na yara da muka fita ina son na nuna mai. Sai da na ɗan zauna nake cewa amma da mun koma za mu wuce Abuja ko? Don lokacin komawar mu ya yi. Barin aikin da yake yi ya ɗago ya kalle yana cewa Abuja, me Abuja ya mai kuma? Abuja ya yi me kuma? Na ce a cikin mamaki, ka manta cewa yau saura sati guda mu cika wata ukun da za mu yi a Fatakwal tare da kai, wata ta zo? Ya cike a cikin ɗaure fuska, ban san wannan lissafin ba ne, don haka ki fitar da zancen a ranki. Shiru ne ban tanka mishi ba ya ce, in kuma kun gaji da zama da ni ne sai ku shirya ku koma. Saboda kin ɗauke ni wanda bai san ciwon kanshi ba za ki maida ni wani wagili bucan. Ya kike son karatun yarana ya kasance idan ina yawan canza masu makaranta? Da sauri na ƙara kallon shi don jin me ya ce, wato ta karatun yara yake, nan zai fake a rashin komawar mu Abuja. Mun dawo gida lafiya inda na samu su Ramatu lafiya sai faman washe baki take yi wai na canza mata gaba ɗaya. Na koma kamar wata 'yar Lebanon. Mun dawo da sati guda ne ni dai sai ido kawai na tsira mai ina sauraron yadda zancen komawar mu Abuja zai kasance. Shiru har ana batun sati na uku amma ba zancen tafiyar mu gida.
Ga shi har ya tafi Abuja ya weekend a can ya dawo shi kaɗai ba tare da kowa ba. Ranar muna zaune tare da shi a falo aka kira shi a waya, sai daga baya na fahimci da Baba Musa suke waya, don na je na cewa Baba na faɗa ma dalilina na barinsa a nan don ba zan yarda karatun yarana ya taɓarɓare ba, saboda haka idan sun shirya kamar yadda na faɗa musu cewa su dinga zuwa suna wata 3 suna komawa a tsakaninsu. Abin da ya sa ni gane cewa matan shi sun yi ƙarar shi ne a kan rashin komawar mu can tare da su. Haka dai suka yi ta magana a kan zancen wanda da ƙarshe na ji Baba ɗin ya yarda da zaman mu a nan tare da shi ɗin dindindin. Wai sai dai mace ta zo ta yi wata 3 ta zauna da mu, idan wata 3 ya cika sai ta koma wata ta zo kuma. Zancen ya jawo kowa tashin hankali sosai a tsakanin shi da sauran matan shi. Don sun nuna rashin amincewarsu da hakan, sai dai babu yanda za su yi. Don ya riga da ya yanke hukunci da hakan. Umarni kawai ya bani cewa na koma ɗakin sama gaba ɗaya da yara, sai na bar na ƙasa. Ba damar na tambaya don ba fuskar hakan, don haka muka kwashe ni da yarana zuwa sama, da Ramatu da Maimu. Hakan ya sa ni shan jinin jikina cewa akwai dalilin yin hakan, wataƙila akwai abin da zai yi da ɗakin. Kamar da sati ɗaya sai ga Sadiya ta shigo garin. Baba Wada da Baba Hamza ne suka ɗauko ta daga airport. Irin yadda na ga yanayinta bayan mun tare, sai kawai na ci gaba da harkokina na share zancenta kawai. Na kuma jawa yarana kunne a kan shiga harkarta ko na 'yar aikinta. Da umarnina ba, ba tare da umarnina ba, don ita ma ta zo da 'yar aikinta tare da 'yan kayan buƙatunta na yau da kullum. Bayan ta yi girki ta tafi ne na karɓi girki, inda na yi komai kamar yadda na saba. Sai dai ga 'yan kwanakin nan sam ba na jin daɗin jikina. Sai yawan kasala da nake ji saboda a koda yaushe duk inda na samu barci nake yi. Ya shigo ɗakin bayan magariba ya same ni a kwance yake tambaya ta me yasa ban fito na ba shi abinci ba kamar yadda na saba kullum. Na ce cikin wata irin murya mai nuna yanayi, yau sai nake jin jikina ba ƙarfi tare da ni. Ya ɗan kai hannun shi zuwa jikina inda ya ji jikin nawa da ɗan ɗumi ya ce wai me ke damun ki ne duk kwanakin nan haka nake ganin ki? A cikin wani yanayi na ba shi amsa kamar a cikin shagwaɓa da cewa ni ma ban sani ba, na dai ɗauka ko wahala ne hakan. Ya ce gobe zan ba wa Hamza kuɗi ya kai ki asibiti a duba lafiyarki. Za a fi ganewa. Washe gari bai manta ba ya ba wa Hamza kuɗi muka tafi asibiti. Sai dai sun buƙaci na kawo fitsarina don gwaji. Ciki ne da ni wata 2 a gwajinsu, don haka suka shawarce ni da na ɗan dinga samun hutu akai-akai. Ina cikin wannan yanayin ne na cewa ina da shiga ciki a tare da ni, ga kuma sabon fitinar kishiyoyi a kaina. Wannan cikin ya zo min a bazata don ban yi tsammanin samun ciki a yanzu ba sam. Maimakon na farin ciki da samun shi sai kawai na shiga tashin hankali da fargaba. Saboda tuna irin yadda na sha wahala a baya. Tun ina yi a cikin zuciya har na ɗan fara rama duk yadda na so na ɓoye raina. Sai da aka gane hakan irin yadda na rame a lokaci guda. Zaune nake a ɗakina bayan sallar la'asar Yaya Abubakar ya shigo ɗakin nawa yana sanye a cikin wasu ƙananan kaya a jikin shi. A hankali daga gurin da nake zaune ɗan ɗago kaina nake cewa sannu da dawowa. Ya ce tun da na shigo ban ji motsinki ba shine na ce bari na shigo. Na ga ko lafiya? Na ce cikin ɗan sakin fuska ina nan zaune don ba na son yaran nan su cika ni da ihu. Murmushi ya ɗan bayyanar a fuskar shi yana cewa wannan kuma da rashin son magana ya zo shi. Na yi murmushi kawai don jin me yake cewa don na san cewa zolaya ce yake min. Ya ce yanzu ya jikin naki, I hope kin ɗan ji sauƙi sosai dai ko? Don ba na son ganin ki a wani yanayi. Ajiyar zuciya na saka. Ajiyar zuciya na sauke ina cewa sauƙi kam yanzu ai sai ranar da na haihu kuma. Ya ce haba dai wannan wani irin magana ne ai. Ba dole ba ne ko da yaushe abin ya zo miki kamar kullum. Na ce to ai dole ne yayana, ni yanzu duk tunanin irin yanayin da zan shiga a cikin wannan cikin nake yi. Ya ja tsaki yana cewa kawai ki sa a ranki cewa lafiya lau za ki rainon wannan cikin. Na ce ni yaya yanzu sai nake jin zancenka da kamar daɗin baki kake min don ka kai ni ka baro ko? Ya murmushi yana cewa yanzu dai ni ba na son wannan shiga ɗakin da kike ke kaɗai. Na fi son na ga kina walwala. Ya ƙarasa da sakin ‘yan murmushi yana mai juyawa da nufin fita daga ɗakin. Zamanmu da Anty Sadiya a garin Fatakwal zama ne na kowa tashi ta fishe shi muke yi. Dan tana gwada min babu ruwanta da mu gaba ɗaya, hakan ya sa ni ma na share zancenta.
Sai harkokina nake yi, abin da na gano shi kansu a haɗe yake a kaina. Ban damu da haɗin kansu ba gare ni, don na san cewa ko a tsakaninsu babu wani shiri wanda zai ɗore mai tsawo, suna yi ne kawai don wata manufa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.